Ya za ka ɗauko wannan abar ka taho mata siyayya, ni ka bar ni a gida, ba ɗan hajiya?
Ga kika wannan abar da kika kasa zaman gida kika biyo mu.
Da Allah malama, ba da ke nake ba, da mijina nake.
Ni ma mijina ne, tunda aure na zai.
Gwara aurenka ya mutu da ka janye ra'ayinka kan auren tsohuwa, shikenan. Duk lokacin da ka canza ra'ayinka, ka san inda zaka nemo ni.
Na zo gurinki ne saboda mu raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in aure ki.
Yanzu kun ga nayi kama da matar da za ku don so ta ku cewa za ku aure ta?
Kai yanzu baka ji kunya ba a ce kana auren su Abba baka?
Ni kin ga ba zan iya irin wannan sunnan ba.
Ka faɗa min yadda kake ji na a zuciyarka.
Na zo ne wallahi dan na auri mama.
Saboda ka auri mama na ka zo nan gidan saboda kai.
Ina kallon sa kamar ɗa a guri.
A'a, menene?
A yi haka kuwa?
A yi.
A ce kowa na kallon ki a garin nan, kin aure wani yaro kankane.
Dakata.
Kai ka manta lokacin da kai naka?
Yau a gidan nan idan na ga daman ba za ki kwana ba.
Bai kamata aiki abin da zaki tozartar da su ba.
Tabbas na san kina da iko.
Zaman gidan nan gaba ɗaya ya ishe ni wallahi.
Ya bar gidan nan ko kuma wallahi zan sheme shi a gidan.
Kar ka ja min asara, tashi mu
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Hajiya.
Wannan irin abu ne wata ta rinka ɗauka abu a gabana tana sa maka a baki.
Wannan ce wata? Matata ce fa.
Za ki hana mu ci abarcin mu ni da mijina.
Sai na sa hajiya ta sa ni na auro Fatin Nijar.
Ta yi min furucin cewa in dai ta isa yau ba zan kwana a gidan nan ba. Za ta sa ɗanta ya sake ni. Garin ma wannan annamimiyar na je na samu mijina, raina duk bai yi daɗi.
Wata irin tafiya ce mai kama da ba ni gishiri in ba kamanda tsakanin uwa da ɗanta.
Na zo ne in yi miki kashedi. Yakki tun da wuri ta fita a idona, kuma ta fita a harkan ɗana ɗan hajiya, don na riga na yi masa mata.
Ya haka daga shigowa gida ba wani ina wuni ba komai za ki kama min kashedi?
Ta ya za ku shiga baya ni na ja ku? Ni direba ce?
To bayar Allah, in kika je kika ja motar ai ba laifi bane.
Ke wai dan girman Allah wace irin mace ce ke?
Shi dole ɗin nan dan ino ke ba mu yayi daɗi.
Don haka kai yanzu za ka yi wannan kamfani.
Na sai dole.
Wannan abin da ta saka hanya ce da ta buɗe maka ta samun kuɗi a wajena.
Allah ya.
Ka bar min ƙofar ɗakin ka wuraren ƙarfe 12 na dare.
An gama.
To yaron nan so nake kai ai masa illa. Duk wata lakar jikinsa ka sassoke ta.
A gama.
Yawwa.
Sagarka Media TV ke gabatar muku da Tambarin Arewa TV a wani irin saƙo na musamman, Ɗan Hajiya.
Kai ne wanda baka mutunta iyayen gidanmu ko? Kuma baka muhimmanta buƙatar su ko? Shawo! Ƙara samun shi.
Haba Shehu.
Burinsa a kullum ya ga ya daɗaɗa mata a matsayinta na mahaifiyarsa. To amma fa tana da tata buƙatar ta musamman a wajensa. Burinta guda ɗaya tallin tal shine ta ga ya haifa mata jika.
Bishi zaizai.
Kar in sake ji wani a cikin gidan nan ya furta wata mummunan magana akan wannan yaron.
Shi fa bai san darajar ki ba fa, da shi da mamansa haihuwa suke so, ba yana son ki tsakani da Allah bane fa mama.
Me zaki da aure bayan ba abin da kika nema kika rasa ba?
To auren shi na rasa.
Ke hajiya, dakata.
Jaruman shirin: Hadiza Muhammad, Asma'u Sani, Hajiya Jummai Rigacikun, Hajiya Zara Adaman Kamai, Suleiman Bosho, Adam M. Adam, Rabi Umar Ra, Abba Wizi da dai sauran jarumai.
Yarinya daga mu gani. Idan ka isa shi ke.
Kan shi ake ji, ni ban kuɗi nan.
Ta fa ba ƙarya bace.
Mun sha kwana 14 da ne.
An Hajiya, labari da kuma tsarawa Abdulkarim Papalaji, shiryawa Abdulkarim Papalaji, ɗaukar nauyi Sagarka Media TV, ba da umarni Abdulkarim Papalaji.